Lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A ranar Talata ne, wato 22 ga watan 2 shekara ta 2022, wani iftila'i ya fada a garin Rigacikun da ke karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna, yayin da 'yan bindiga suka zo suka buɗe wuta da misalin ƙarfe 12:30 wato na daren. 'Yan bindigan dai sun hada ne da kabilan Fulani ne da kabilan Hausa. Lokacin da suka tafko mamaya a garin Rigacikun, sun magarin mamaya ne suka shigo ta hanya uku. Lokacin da suka shigo baya wato gidan wasu bayin Allah kamar haka, akwai gidaje da suka shiga kamar guda huɗu zuwa biyar a garin na Rigacikun. Sun ɗibi wato mace da ƙaramar yarinya ɗaya, sun kashe mata mai gida. Sannan sun ji makwatan sun fasa burglary, sun shiga cikin windo, sun ɗauko mutumin da ke gidan. Gidan da ke kallon wannan mutumin shi ma sun shiga, sun ɗauki wani wato ritaya soja a wannan gida. Sannan suka gangara ƙasan gidan, suka sake ɗaukan wato mace har da namiji. Labaran ke zuwa muku kai tsaye wato daga bakin Dankom da ke garin Rigacikun. Ana nan dai ana jajantawa lokacin da hukumar 'yan sanda suka kawo ɗauki da misalin ƙarfe 8 wato na safen wato Alhamis a Laraba. Don haka ne ake kira da gwamnati da ta ba da ƙara ƙaimi wato domin gabatar da tsaro a yankin na Rigacikun da kewaye da kuma duk inda ake tashin hankali. Rundunar sojojin da suke Sikafiyar su ma sun ba da gudunmuwansu bayan gari ya waye. Sun zo ana ta jajanta ma al'umma, ana kaiwa ana komowa. Amma mun wato cikin 'yan bijilanti wasu mun zanta da su ga abin da suke ci.
Me yake yana aikin da Kano?
Har muka gama ba wanda ba
Tun ƙarfe 10 saura.
Garanti. Faran kwata tun ƙarfe 10 ake harbi. Qur'ani, tun 10 ake harbi.
Can suka zo, can suka zo, a goma suka zo.
Garanti ta can ko? To ta nan na fara jan harbi. Ina jan harbi kuma yana ji harbi kuma tana.
Wai ba da aka mun yi buga ta rediyo, ta rediyo me yasa mun yi muna cewa ga sunan muna sanya bayar su ba. Allah tsine mu da mutumin wallahi.
Gashi nan, kai ba ga wanda na kira shi nan ba lokacin da muke can wajen. Shi ne na kira shi yayo mun ce suke cewa shi ne. Tun ƙarfe nawa muke wajen?
Kace kaga wani gitta wani ma?
Tun ƙarfe nawa yake wajen? Muna ta kuma nake muna cewa mutanen nan gasu sun zo, ga muka muna jira su zo close range ne. Mu ɗauke su. Suka ɗauke wani hankali da toci da nake ce musu.
Wallahi total suka ji a wani kango can wurin.
Ajiye ta suka yi su ɗauke wani hankali ko inda za su
Can can saman can.
Suka dinga zagaye-zagaye da mota aka zo aka soke su ta tsakanin yan ciya da yan bayas, aka shigo da su, suka biyo ta baya.
Oh, ta nan baya ne? Eh, ta nan baya.
Ta nan suka sun fara shigo ta goma a ce.
Ta nan suka fara biyowa.
Ba ku sani ba tun ƙarfe 10?
Suka
Tun ƙarfe 10 fa, garanti wallahi ana harba.
Muna so su A cikin gini su zo close range mu faɗa da su.
Tun ƙarfe 10.
Ka ji wai Kano ba dan shege wai ya ce wai ba ga ma wai ba.
Saboda yalla ya kira shi ko bari.
Ga rediyo da rediyo Kuma muna ta magana da rediyo.
Bari zai kira ni. Ai ya ce zai kira ni. Bari.
Wallahi.
Shehu Umar Manaja da ya zo nan wajen ya ce shi harbin da aka yi a ƙofar gidan shi ne shi ya sa ma ya fito. Ka fahimta ko? To ba ƙofar gidan shi aka Ko ba ku ji bindiga ba ku sa a ƙofar gidan ba?
Da Allah a ɗakin ake yi. Wani ma ina gida ba na ɗauka.
Duk wanda aka harbin daga nan ake, amma ba bindiga ne na wasa ba. Abu ne ba kai ba. Ya sa kai ɗin nan daga nan Lokacin sun fita daga gidan mutane kenan.
Ya fita a ciki.
Duka na rantse Allah billahi.
Jin ba da daɗewa ba ne sai gashi an sako wannan matan mai gidan wanda take da yaro a hannu. Ita ma bayan an sako ta dai tana cikin wato tashin hankali da iftila'i a wannan lokaci. Ga ta lokacin da 'yan sanda suke faman ƙoƙarin kai ta asibiti. A haka ba mai ƙasa a gwiwa ba muka sake danna muka shiga ɗaya gidan da aka ɗauke mata mijinta. Ita ma dai wato bayan an gama jajantawa, ita ma matan tana kuka, ga daga kaɗan daga cikin abin da take faɗi.
Suka tambaye shi, suka ce ya fita, in ya musu gaddama za su harbe shi. Muna ji bayan da za
To ya za a yi? Addu'a ne kawai.
Ba za a baka ma ka fita da kafanka ba.
Addu'a ne kawai.
Bai da lafiya ne?
Addu'a ne kawai. Addu'a ne. Ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To zauna da
An tafi da shi. Jiya mijina ya kira shi, na ce to ka daina kiran shi ma, an tafi da shi.
Bani na je gidan na gama knocking knocking.
Mun shiga gidan shi ne wallahi.
Muje muje.
Haka suka tafi da ita.
Nan gurin bullet ne inda suka fasa suka kashe mai gida.
Ku dinga biyo mu a tashar mu domin ku danna mana subscribe a yanzu. Ku dinga biyo mu a tashar mu na BBG TV domin ku danna mana subscribe. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ƙara kare mu, Allah ya kare dukkanin musulmi. Allah ya zauna mana jihar Kaduna lafiya da Najeriya baki ɗaya.